Yau za mu yi magana a kan wasiƙa ta neman aiki, wato wasiƙa ce ta hukuma. Ita wannan wasiƙa ta hukuma rubutu ne da akan yi musamman domin buƙatar marubuci ga wata hukuma ta gwamnati ko mai zaman kanta ta ɗauke sa aiki a matsayin za a riƙa biyansa albashi ko wata bayan wata ko mako bayan mako ko kuma na wani adadin wa'adi na lokaci. Kenan a taƙaice wasiƙar neman aiki ita ce irin wadda marubuci kan rubuta domin nuna buƙatar a ɗauke sa aikin da za a riƙa biyansa albashi. Don haka irin wannan wasiƙar ta bambanta da wancan ta fuskoki da dama. Yanzu abin da ya rage shi ne za mu yi dubi ga siffofin wasiƙa ta hukuma, wato wasiƙa ta neman aiki. Abu na farko shi ne adireshin marubuci wanda aka rubuta shi kwatankwacin yadda ake rubuta irin wadda muka bayyana a wasiƙa ta ‘yar gida, wato ta gefen takardar mutum ta gefen dama a sama inda zai rubuta adireshinsa. Sannan abu na biyu shi ne zai rubuta kwanan wata. Abu na uku, adireshin ma'aikatar da yake da buƙata su ɗauke shi aiki, wato hukumar da yake buƙata ta ɗauke shi. Shi ne zai rubuta sallamar buɗewa, sannan sai ya rubuta gabatarwansa inda zai fara da kawo kanun batun wasiƙarsa. Abu na gaba shi ne gundari ko kuma gangan jiki. To a gangan jikin nan zai kawo bayanin karatunsa ne dalla-dalla har zuwa ƙarshen matsayin da yake kai. Misali, zai bayyana cewa shi an haife shi a ranar kaza ga watan kaza a cikin garin kaza. Misali ya ce an haife ni ranar 2 ga watan 3 shekara ta 1991 a garin Zango da ke cikin ƙaramar hukumar Zangon Kataf da ke jihar Kaduna. Domin me? Dole ne ka yi kwafin takardar haihuwarka da takardar shaidan ƙaramar hukumarka ɗauke da sa hannun mai unguwanku ko hakiminku ko dagacinku tare da shaidan cewa lallai kai a wannan ranar aka haife ka, wato takardar haihuwarka zai nuna. Ƙaramar hukumarka da garinku duka za a gani a cikin wannan. Abin da ka rubuta, to ga shaida tabbacin hakan ne. Abu na gaba shi ne inda ka yi karatun firamare. Za ka rubuta cewa a wani sakin layin daban kenan, wancan za ka yi shi a wani sakin layi ne daban. Sai ka zo sakin layi na gaba, sannan sai ka yi bayanin cewa na shiga makarantar firamare ta Primary School Zango 1 da ke cikin garin Zangon Kataf a shekara ta kaza, na kammala da sakamakon shaidar kammala makarantar firamare a shekara ta kaza. Domin za ka yi photocopy, za ka yi kwafin wannan takardar firamaren naka ka haɗa da shi domin tabbatarwa wannan hukuma cewa ka yi karatun firamare a wuri kaza kuma ga shaida a shekara kaza ka fara ka gama shekara kaza kuma ga shaida. Sannan sai ka koma sakin layi na gaba. Daga nan na samu damar ko na samu sukunin wucewa makarantar sakandare da ke cikin garin Kaduna a cikin jihar Kaduna wanda ake kira Sardauna Memorial College, wato makarantar tunawa da Sardauna da ake kira SMC, daga shekara kaza zuwa shekara kaza inda na samu nasarar kammalawa tare da ɗauke da takardar shaidar kammala karatun sakandare a shekara ta kaza.
Domin daga wannan ma za ka yi wannan kwafi na waɗannan takardun duka ka haɗa domin aikawa da su a dunƙule. Daga nan na samu dama ko kuma kafar wucewa Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a cikin garin Zaria daga shekara ta kaza, inda na kammala a shekara kaza, ɗauke da takardar shaidan kammalawa na mataki na kaza a fannin ilimi na kaza. Kenan a nan za ka faɗi waɗannan bayanai duka filla-filla domin hukumar da za ta ɗauke ka aiki ta duba ta tabbatar da cancantan ɗaukanka a wannan matsayi. To idan ka yi haka, wannan ma za ka yi kwafi ɗinsu domin aikawa a haɗe da waɗancan takardu gaba ɗaya. Sannan wannan wani saki, kowanne a sakin layi na daban za ka yi shi. Firamarin, maganan haihuwarka, takardar haihuwarka da garin da aka haife ka da ƙaramar hukumarka a sakin layi guda. Inda ka yi makarantar firamare da shekarar da ka fara da shekarar da ka gama, sakin layi guda. Inda ka yi sakandare ɗinka, inda ka fara, shekarar da ka fara da shekarar da ka gama da shaidan takardunka da ka yi bayani a sakin layi guda. Sannan batun ma jami'arka shi ma wani sabon sakin layi ne daban. Sannan bayan kammala sakandarenka, ka yi bautan ƙasa, duka ka haɗa shi. Sannan bayan kammala jami'arka ka yi bautan ƙasa, duk wannan yana wannan sakin layi guda, shekaran da ka yi bautan ƙasa da ka kammala. Sannan bayan ka kammala, ina ka fara aiki? Sannan sai ka yi bayanin wurin da kake aiki. Ka ɗau tsawon shekara kaza kana aiki a matsayin ma'aji a wuri kaza kaza, yanzu haka kana mataki na kaza na albashi kimanin kaza. Wajibi ne ma ka gaya musu. Idan ba ka aiki kuma sai ka musu bayani cewa a yanzu haka, ba za ka musu bayanin cewa kana aiki ba in dai ba ka aiki. Sai dai kawai ka yi kammalawanka ka miƙa. To amma idan kana aiki za ka yi bayanin aikin da kake yi, matakin da kake a kan wannan aikin, har ma da bayanin albashin da kake kai a wannan lokaci. To wannan shi ne tarkatu ya haɗu ya zama gangan jiki. Ba a so ka kawo gaisuwa a ciki, ba batun gaisuwa kamar irin yadda za ka yi a wasiƙar 'yar gida, yanda za ka tsaya, ya su inna, ya su goggo, ya su ƙannena, ya su yayyina, ya su wane, a'a, ba ruwanka. Kai tsaye kawai za ka je da bayanin inda aka haife ka, wurin da aka haife ka, shekaran da aka haife ka, inda kamar dai yadda kuka ji a bayanin da na yi a gangan jiki. To gangan jiki kenan. Idan ka gama da gangan jiki sai abu na gaba. Abu na gaba shi ne kammalawa. Abin da ake nufi a kammalawa a nan shi ne ba wani dogon bayani za ka yi ba. Abin da kawai ake buƙata a kammalawarka shi ne za ka ce kana fatar wannan takarda taka za ta samu kulawa ta musamman ko kuma za ta samu karɓuwa ta musamman, tare da fatar kuma za ka samu amsa mai faranta rai. Sannan abu na gaba kuma shi ne sallamar rufewa. Sallamar rufewa shi ne naku mai ladabi a gare ku ko kuma mai biyayya a gare ku. Abu na gaba shi ne sai ka sa hannu, idan ka sa hannu sai ka sa sunanka. Tare da fatar za a ci gaba da nazari, za a ci gaba da bincike domin daɗa ƙara samun hasken yadda ake rubuta irin wannan wasiƙa ta neman aiki. Kada ku manta, wasiƙar neman aiki na da buƙatar tsayawa a natsu, a zaɓi kalmomi masu nuna hikima da ƙwarewa da dacewa a yayin rubuta irin wannan wasiƙar. Ba a gaisuwa kwata-kwata, sannan ba a kwan gaba kwan baya, ana so ne tunani ya tafi sar tun daga farko har ƙarshe, cikin amfani da sauƙaƙan kalmomi, cikin tsari, tare da yin amfani da daidaitattu, karɓaɓɓu, amintattun kalmomi. Naku Yakubu Muhammad Harun. A ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing. Sai mun haɗu a darasi na gaba, a huta lafiya.